Ashe duk wanda ya sallar asubahi, abinda ake nuna maka cikin wannan hadisi, abu na farko dai, muhimmancin girman darajar sallar asuba. Sallar asubahi tana da girma ƙwarai da gaske. Ku diba da Allah ya siffanta su ta cewa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Sallar asubahi, yace wa Qur'an al-fajr ay salat al-fajr, haka malamai suka fassara. Wa Qur'an al-fajr ay salat al-fajr, sallar asubahi. Inna Qur'an al-fajr, ai abinda ake nufi, inna salat al-fajr kana mashhudan, aban halatta ce, mala'iku sukan zo. Kuna ganewa? Mala'ikun da suka zo sallar asr yanzu suna nan tare da mu fa. Wanda suka zo sallar asubahi, sallar asar, suna nan yanzu tare da mu. Sai sallar asubahi za su wuce, wasu za su zo sababbi, da su za a yi sallar. To inna Qur'ana fajr kana mashhuda, ma'ana mala'iku sukan zo sallar asubahi. Sannan kuma ga hadisin da ke cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a al-fajri ta fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikin duniya. Sallar asuba raka'a biyu na alfijir wanda ake nafila fa, ba wai asuba ba, nafilan nan guda biyu ta fi duniya da abin da ke cikinta. To yanzu nafila ce fa, ba wajiba ba, ba farilla ba. To ina ga farillanta asubahi? Sannan manzo Allah sun yi faɗa cikin hadisi ingantacce ce, wanda ya salla asubahi cikin jami'i kamar ya yi tsayuwan dare ne gaba ɗaya. Wanda duk ya samu raka'a biyun nan sallar asubahi ya same su a cikin jami'i, ladansa, darajarsa kamar wanda da daddare ana cewa an gama sallar isha'i ya fara nafilfili har asuba, har safe ko har asuba ɗaya za a ba shi ladanka. Ashe sallar asubahi ba kamar sallah bace. To kuma gashi nan, duk wanda ya taɓa mutumin da ya sallar asubahi, ga abin da Allah zai masa. Saboda sallar asubahi sallah ce mai daraja, sallah ce mai kima, sallah ce mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku sukan sauko, sukan zo domin canjin duti sallar asubahi.